Ba za ku gane ba, wani abu ya faru a gidana jiya da sai da ya kusa sa ni kuka. Na fahimci cewa ashe tarbiyya, tun da na ɗauki wannan zama zan zo in tarbiyyar nan, da na zo na ga abin da ya faru jiya a gidana, wallahi sai da na tsorata. Ni na kwanta a falo na ina bacci. Yaro na ƙaramin nan da nake baku labari, yaro nan da Mamman Muhammad yana zaune, ashe suna kallon ana wa'azin Kabiru Gombe a TV. Sai aka yi maganan bashi. Da aka yi maganan bashi, wata rana shi kuma da shi da ko wani yaro na Ahmad da matansa, muna ganewa, sai irin wasan suna ma'aurata ne, suna wasan su na mata da miji, sai ta ce ka bani ₦1000, ka bani ₦1000 zan siya ledan alale. Sai ce ba zan baki ba. Sai shi ƙaramin yaron sai ya ce mata, sai ya ce masa yaya wane ka bata, idan ka bata ni zan baka. Shi kuma yana son ta, baya son abin da zai taba ta kaza, sai suka yi dariya, sai ya ɗauka ya bata. Kun ga wannan abun? Ina bacci sai ya tada ni, sai ce mu mom mom, dan Allah kina da 1000 ki bani zan biya ya Ahmad.